Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 4 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Cikin dare azabar ciwo ya tashe ni daga barci, tun ina dauriya ina danna kuka na dan kar na tashi a da Jidda sai da ya fito. Ina rera shi cikin tsananin tausayin kaina. Jidda ce ta miƙe zaune tana kallo na. Jikin ne kuma ya tashi Luba. Sauran sassaken maganin nan kuwa kin shanye shi ko na je na tashi su babba ne? A kar ki tashe su, ga sauran maganin can a kwano, miƙo min na sha. Allah ya yi miki wannan cuta ya baki lafiya. Amin, na amsa cikin rantsa idona yayin da na kurɓi jikon maganin. San babu daɗi a baki, amma haka nake sha ba don raina ya so ba. A haka ne ta murkususuwar zuwa sallah asuba. Na tashi Jidda ta fita tsakar gida ta ci karo da Umma. Tana alwala don tuni babba ya tafi masallaci. Ta ce mata, Umma, jikin Lubabatu ya motsa cikin dare, amma ta sha magani, ban sani ba ko ta samu bacci. Dan yanzu ma ita ce ta tashe ni. Subhanallah, wannan ciwo na Lubabatu yana damuna. Allah ya yi mata, bari babban ku ya dawo sai na sanar masa, an jima sai ya kira mai magani ya zo ya duba ta. Ni kan Umma ina ganin me zai hana mu dangana zuwa ga asibiti na birni. Allah sai nake ganin ciwon ta kamar ba na gida ba ne. Jidda, ko na yi wa babban ku wannan zancen sai dai raina ya ɓaci. Mi tai mata addu'a Allah ya kawo mata ƙarshen wahalarta. Amin ta amsa ta ɗauki buta ta shiga ban ɗaki. Umma kuma ta wuce ɗaki ta tada sallah. Da gari ya waye sosai, misalin ƙarfe 9 na safe, Umma ta sanar da babba ya je ya kira mai magani ya zo ya duba ni. Nan ya kira shi ya zo ya ƙara duba ni, wani jikon ya ce shi zan koma sha. Ya amsi kuɗi kimanin 2000 ya tafi. Babba ya ta faɗa ya ce insha Allahu daga yau ba zan sake kashe kuɗi na akan Lubabatu ba. Na yi iyayi na, ba zan ci gaba da bata kuɗi na ba. Malam, lada fa kake samu, ka yi ƙoƙari ka amshi kaddaran mu mana. Ai tuntuni na amsa, amma zuwa yanzu na gaji, ke kuma ki yi ƙoƙari ki kai ki sai da nonon da aka ɗora miki. Dan yau aljihuna fayau yake babu ko sisi. Da kuɗin cinikin da zaki shine zan siyawa garken shanu na harawa. Babba ya kare maganar ga Jidda ya fice yana goge bakinsa da tsinken asuwaki. Jidda ta amsa da to ta ɗauki gammo, Umma ta ɗora mata babbar ƙwaryar nono. Ta rufe mata. Lubabatu, na tafi talla, insha Allah na sai da ƙwaryar nonon zan siya miki tsiran Habibu. Ki cikin ji sai ki huce takaicin babban mu. Take faɗa min ta fice abinta, Umma tana yi mata faɗa kan abin da take faɗa. Ina jin su sai dai na yi dariya, dan inda sabo na saba da rikicin su. Tunda Jidda ta fita talla bata da ba sai yamma, da yake cikin Bayari take zuwa tallar. Wani mai mota mai suna Haruna ne da ita cikin rigar mu saboda ya buƙaci yana so ya yi tsaraba da nono. Ta tabbatar masa akwai a gida. Jikin babba yana rawa yi masa kyakkyawar tarba, yasa aka dama mishi fura da nono aka kai masa. Haruna ya ci ya koshi, sannan aka kawo masa ƙwaryar nono biyu da ya buƙata, ya siya har da ƙarin damin kuɗi ya yi wa babba. Ba ƙaramin murna ya ba, ya dinga sanya mishi albarka. Ganin wannan karamci da ya samu ya ce zai ƙara dawowa siyan nono a tanadar masa nan da kwana 2 insha Allahu zai zo. Har mota babba ya raka shi ya tafi. Haruna ya dinga kaɗa kai yana fidda ƙayataccen murmushi mai sauti. A fili ya furta, tabbas wannan ita ce zaɓi na, ina hango nasara a cikin tafiyar nan. Sai da ya daki sitiyarin mota ya kwashe da dariya aka ya ci gaba da tuƙi cikin tsananin murna kamar wanda aka yi wa kyautar kujerar Maka. Har ya isa cikin Bayari ana gab da magarba, ya tsaya wajen wasu gungun almajirai ya ba su kyautar wannan nonon da ya siya ya wuce cikin Yola, dan yana so da sassafe ya bi jirgin da zai kai shi Kano. Rahima tun da suka fito lectures suka wuce jikin wata bishiya suka zauna ita da kawarta Aliya, tana ba ta labarin saurayinta da suke chatting, cewar ya ce za su haɗu. Ta ƙara da cewa kina ganin wata irin tarba ya kamata na yi wa Hashim? Ya ce weekend zai zo, kuma kin ga wannan ne farkon haɗuwata da shi. Ki masa abinci mai daɗi da lemuka, ai ina ga shi kenan sai ki yi shiga mai kyau ko? Ok, zan yi nazarin abin da zan dafa mishi. Wallahi duk na kosa mu haɗu, ban sanya aka yi na kamu da san shi haka ba.
Ni dai shawara ta da zan baki shine ki ba a hankali, ki daina wannan rawan kan. Namiji ba a yi mishi haka, ki ja ajinki yanda ya kamata. Na ji, amma ba wani aji da zan ja tunda mun saba muna soyayya a waya sosai. Aliya ta taɓe baki ta miƙe tare da cewa in kin gama zubar tashi mu je mu ci abinci, dan yunwa nake ji, ban yi wani kari mai kyau ba. Oke kawai Rahima ta ce, suka miƙe suka wuce. Sai amma Lis Rahima ta dawo ta samu mami a falo, ta mata sannu da gida, sannan ta wuce ɓangaren ummin su dan ta bata labarin zuwan saurayinta. Mummy tana kwance bisa gado tana yin waya, murya can ƙasa cike da nutsuwa. Haba Haidar, ya zaka ce haka? Na gaya maka baka da wata matsala da Alhaji. Wallahi zai amince da zamanka a gidanmu. Haidar ya murmusa, to shikenan tunda kin ce haka. Zan zo nan da one week insha Allah. Sai ki shirya mun tarba mai kyau. Ki kuma faɗa wa ‘ya'yana ina bisa hanya. Ya faɗa cike da shakiyanci. Ummi ta tashi zaune cike da tsantsan farin ciki wanda ya bayyana ƙarara a fuskarta. Cikin zakuwa ta ce alhamdulillah, na gode Haidar. Allah ya kai mu, wallahi ka sa ni farin ciki sosai. Duk na kosa na ganka, na jima ban yi ido huɗu da kai ba. Tun a Germany fa, kusan shekara 4. Haidar ya dariya tare da sake jaddada mata lalle zai zo, ta shirya mishi kawai. A daidai wannan lokacin Rahima ta shiga ɗakin. Ummi ta saurin sallama da shi ta kashe wayar. Ta wago wajen Rahima fuska daure. Ba na ce in dai zaki shigo min ɗaki ba ki fara sallama har sai na baki izini kafin ki shigo? Oh, ki yi haƙuri Ummi, wallahi na manta ne, yanzu nake shigowa daga makaranta. Hala da Abba kike waya? A Uncle Haidar ne zai zo wanda ya jima baya ƙasar nan. Wow! Ko wanda nake yawan samun ki kina waya da shi? I, kanina da na faɗa muku. Gabaki ɗaya baya rayuwa a nan ƙasar, yana Germany. Amma Ummi ya kin ce mana ke kaɗai iyayenki suka haifa. Shi yaron wan babana ne. Wai yaushe zaki kai mu gun ƴan uwanki ne? Rabon mu da su tun muna ƙanana. To duk iyayen sun mutu sai mu ƴaƴa muka rage, kuma kowa yana tashi ƙasar. Amma Ummi ko yaya ne ai ya ci a ce kin kai mu. Ke na gaji da maganar ki, wuce ki bani wuri. Ke san ba kya gajiya da surutu, ba kya sai ki zo ki damu mutum. Mummy ma ya kawo ki nan. Dama zan faɗa miki ne, wannan mutumin da muka haɗa a waya ya ce zai zo a weekend ɗin nan. Rahima ba kuna son jaye-jaye, ki shiga hankalin ki tom, kuma ki wuce ki bani wuri. Kai Ummi, na ce ki tafi, Allah ya kawo shi lafiya. Rahima ta amsa da amin ta wuce tana tsalle kamar wata karamar yarinya. San ba ta ƙaunar a kushe mata abin da take so. Burinta kowa ya goya mata baya akan abin da take muradi. Kasantuwar yau tana cikin murna da zumuɗin zuwan Hashim ya sa ta manta da batun Umar, balle ta je ta tsokane shi su yi faɗa yayin da take so. Sa'a ce zaune a ɗaki ta rabka tagumi tana saka da warwara. Har Ubaidi ya shigo ciki bata sani ba, ya ajiye briefcase ɗin shi da kiɗin mota a center table. Ya isa inda ta zauna ya saka hannuwansa a wuyanta. Saurin dagowa ta tare da sauke ajiyar zuciya. Diamond, tunanin me kike yi haka, meye matsalar? Tunanin rayuwa nake yi. Ɗazu aka kira ni ƙawata Kausar ta haihu, ta haifi baby boy. Shine na ga dudu fa wata 9 kenan da bikin har ta haihu. Ni ko ga shekara 3 kenan shiru ko watan wata. Gaskiya Diamond abin yana damuna, ina so na haihu. Please ka yarda mu je asibiti a duba mu san inda matsalar take. Sara kenan. Me yasa kike damun rayuwarki ne haka? Bacin kin san dukkan rabo na Allah ne. Ni ban ga abin damuwa ba wallahi, saboda komai yana da lokacinsa. Ki fatan Allah ya kawo mana a lokaci mai albarka, bana so kina sanya damuwar abun. Ba ke ce zaki yi maganin shi ba. Amma ko wani ya sauya miki ne a gidan nan saboda rashin haihuwa shi yasa kike tunanin nan. A'a, ta ce cikin sanyin murya. To me yasa zaki sanya damuwa haka nan? Bacin komai yin Allah ne. Diamond, ki nutsu please, ba ki da matsala da ni. Shikenan ya wuce, ya aikin? Ina fatan dai baka kwaso gajiya ba. Dan yau so nake maka tarba ta musamman. Dariya ya ce, ni kullum cikin gata nake, ko hakan ai ya ci a ce na sara miki Diamond. Mikewa ta tana dariya ta kama hannun shi ta ce kullum a shirye nake da kulawa da kai. Ni ma shaida ne, Ubaidi ya fada yana yi mata yalwataccen murmushi a fuskarsa. Suka shige ɗaki riƙe da hannun juna suna hirarsu ta masoya. Ranar Asabar Rahima ta gama dukkan wani shiryawa Zuwan Hashim, sai rawar kai take yi da zumuɗi. Dukkan mutanen gidan babu wanda bai san da zuwan shi ba, ta Abba. Ummi ta sanar masa. Rahima ta shirya mashi haɗaɗɗen abinci, sakwara, miyar agushi da farfesun kayan ciki, sai jus ɗin kankana. Ta kai ɗakin baƙi, sannan ta zuba wanka, ta sanya riga da siket 'yan kanti. Ta yane kanta da farin mayafi. Ta yi kyau masha Allah, sai zuba kamshi take. Karfe 12:10 daidai mai mashin na sauke Hashim a ƙofar gidan su Rahima. Da yake Alhaji Lukman Giwa sananne ne sosai, shi yasa gidansa bai da wahalar ganewa. Kullum kuma suna layin da Giwa Street aka sanya mishi. Ya samu mai mashin ya isa bakin gate ya buga, mai gadi ya buɗe ya kare mishi kallo. Dan bai gane shi ba. Wa kake nema? Wajen Rahima na zo in ban yi fatan hanya ba. Nan ne gidan Alhaji Lukman Giwa ko? Yi nan ne, bari in sanar da sakonka. Ya rufe gate din ya wuce cikin gida, ya samu Rahima zaune a falo da Hajiya Babba suna hira. Ya isar da saƙon, ta ce tana zuwa. Rahima ta miƙe ta kalli kanta, ta yi kyau. Mami, na haɗu kuwa? Rahima, ai faɗa ɓata baki ne, kin yi matuƙar haɗuwa, sai ki maza ki tafi ki kai shi masauki. Na gode mami. In Ummi ta fito ki sanar mata da zuwan bakona. In ya ci abinci sai shigo da shi sai ku gaisa. To ba damuwa, Allah dai tabbatar da alkhairin da ke tsakaninku. Ta amsa da amin ta wuce. Tana isa gate ta fita waje ta gan shi tsaye ya sanya duka hannuwansa a aljihun wando yana kallon titi. Ta tsaya tana kare mishi kallo. Bata yi zaton za ta gan shi a kafa ba saboda yadda yake nuna mata shi ɗin mai hannu da shuni ne. Sallama ta ya jiyo fuskarsa cike da murmushi. Jajayen haƙoransa suka bayyana. Dan ƙirjin Rahima ya buga ganin cikin munin kama, domin yadda yake nuna mata kansa a waya gabaki ɗaya sha bamban da wannan. Sai ta bayar ba shi ba ne. Wani ne ya aiko. Cikin sanyin jiki ta soma magana, malam kai ne mai nema na? Ya dage gira sama yana murmushi, ni ne, ko kina nufin baki gane Hashim ba? Rahima ta waro ido waje tare da sakin baki cikin tsantsan mamaki. Kana nufin kai ne Hashim? Amma ya aka yi kamannin ka ya sha bamban da yadda nake ganin ka a hoto? Waccan kyamara ce, wannan kuma zahiri ne. Tabɗijan ta faɗa sai ta gyara tsayuwa ta rungume hannuwanta a ƙirji. Gabaki ɗaya gwiwarta ta sage da kuzarinta. Hashim ya matsa kusa da ita, da sauri ta ja da baya. Domin wani irin wari da kamshi yake wanda suka haɗe suka ba da wani irin abu su ne suka daki hancinta. Ta toshe hanci tare da zubar da yawu. Rahima ta kasa danne kunci da bakin cikin da zuciyarta ke ciki saboda tsawon lokacin da ta ɗauka tana ɓatawa a kansa ba tare da ta san cewa shine Hashim ba a zahiri. Ta hana idon ta barci, ta hana zuciyarta sukuni, kullum cikin son ganin shi take a zahiri. Ta yi chatting da shi na batsa sosai wanda take imagination ɗinsa tamkar a zahiri. Kuka ne ya kubce mata, ta soma zubar da hawaye kamar an buɗe famfo. Ta kalle shi cikin tsana ta soma magana tare da zayyano masa duk kalmar da ta zo bakinta. Wallahi da na san haka kake a zahiri da ban ɓata lokaci na ba a kanka. Allah ya isa, ban yafe ba, har abada ba zan taɓa son ka ba. Wawa kawai ka sami. Ashe duk hotunan da ka turo mun ba kai ba ne a jiki, ka yi amfani da su ne ka yaudare ni. To Allah sai ya saka mun, macuci kawai. Kuma ka bar ƙofar gidan nan tun kafin na sa a sakar maka karnuka. Ta juya a fusace za ta koma gida, Hashim ya dakatar da ita a cikin tsawa. Ta tsaya ta jiyo tana kallon shi cike da tsantsar tsana mafi muni. Ni zaki wulaƙanta haka? To bari ki ji, wallahi sai kin yi da na sanin abin da kika aikata mun. Wawuya mara tarbiyya. Kila ba ta hanyar sunna aka haife ki ba, shi yasa kike watsewa a waya kamar karuwa. Kuma ki sa a ranki ko bujima ko daɗe sai kin yi nadamar abin da kika yi min. Duk abin da kaga za ka yi, ka yi, insha Allah babu abin da zan gani sai alkhairi. Na fi ƙarfinka domin wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ta ƙare magana cikin doguwar harara ta juya a fusace ta shige gida da gudu har tana bangaje Umar da zai fito waje. Umar da Hashim suka yi kallon kallo, ba wanda ya ce wa wani ƙala. Hashim ne ya kwafa sannan ya wuce ya samu Nafe bai juya da shi inda ya fito. Umar ya dage kafada irin ko a jikinsa ya juya gida dan tambayar Rahima abin da ya sa ta shiga gida da gudu. Yana isa babban falo ya samu mami Ummi Sara akan Rahima da ke kuka ka shirban kamar wadda aka yi wa mutuwa. Sun tsaya suna tambayar ta dalilin kukan, ta ki sauraron su, sai gunjin kuka take har da birgima. Yau da ya autancin nata ya motsa, da ƙyar ta saisaita kukanta ta ba su labarin abin da ya wakana tsakaninta da Hashim. Umar ne ya zauna a dirshan a ƙasan ta zatin tsire da dariya.
har yana riƙe ciki. Sai da Ummi ta kwaɓe shi kafin ya sassauta ya miƙe sai ya soma rawa yana cewa an zo gurin. Wallahi an zo wajen. Yana ta rawarsa sai kuma ya ƙara tuntsirewa dariya cikin sauti ya ce, Anti Sara kun gan shi kuwa? Irin ba gidajen ƙauyen nan ne wanda jahilci ya gama cinye shi. Ba ki ga fuskarsa ba, da ganinsa ba a rabu ba boko. Wallahi Rahima kin yi faduwar bakar tasa da kika bata tsawon lokaci kina hira da shi a waya. Na tausaya miki tare da kuma Allah ya ƙara. A fusace ta wawuri takalmi ta wurga masa tana hawaye. Da sauri ya kauce yana dariyar mugunta ta ƙara fashewa da kuka. Allah in baka bari ba sai na tona maka asiri, ai ka san a hannuna kake, ka ci gaba. Da sauri Umar da kunshe dariyarsa ya haɗe hannuwansa biyu. Na tuba ba zan sake ba, kin ga tafiyata. Allah ya wuci ran kanwata. Ba shiri ya wuce sumi sumi kamar munafiki dan gudun kar ta baro masa aiki. Ummi ta dangware mata kai. Maganin ki kenan. Sai da na ja miki kunne akan yaye yayin social media amma kin kiji. Wannan shine na uku da kika gayyato ya zo gidan nan, to gobe ma kya ƙara. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.